Assalamu alaikum. Za mu ci gaba da wannan bayani na cewa ba shakka akwai shirki, akwai shirk akbar, akwai kuma kufuru bi ainihi, abubuwa guda uku a cikin wannan wata mai alfarma. Wane ne ya shafe ka? Wa kake bi? An ce ba abin shugabanni da malamai idan sun bijire ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin su. An hana taƙalidi, ka ji mutum ya haɗu magana ba tare da dalili ba, sai ka ce za ka bi shi, an hana ka. Ƙalada tana da ma'ana ta wajen aiki da ita. Komi kalma ina aikinta, ana sa ma dabbobi da za a je da su Makka na hadaya alama a ƙyale su, kada a cuce su. Kaga kenan ashe kalada in aka hana ka taƙalidi, to an ce ka yi kalada gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kalmar shahada kenan tana da kama, kaga kenan akwai makarana da kalmar shahada, da in ka kalmar shahada sai a ƙyale ka, amma kuma in kai aiki kuma sai a maka hukunci. To na yi diba yadda kuke sallah. Na ɗaya dai, a lokacin sallar ku ta fajar gaskiya ba ita ce ba yadda na karanta na ijtihadi ina. Kuna yin ta ne a lokacin asfar. Inna fi ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil absar. Ba ku shi a cikin lokacin galasa. Duk sallar ku asfar ne. Me yasa ba ku a lokacin galasa? Jahilcin ku. Na bayyana wannan a cikin littafi na, ba wanda ke karantawa. Na biyu, lokutan sallanku ba daidai suke ba. Idan ka canza lokacin sallah ko da da minti guda ne, to ka shiga uku, ko rabin minti ka shiga uku. Allah subhanahu wa ta'ala, manzon Allah ce wa ada ila tuli zil wa zahala waqt zuhur. Ba ta ba a ce kai kuskure inda ka iya physics da trigonometry. Shi za mu ce ku ƙyale mu, mu da muka yi ilimin boko, kada ku gardama da mu akan addinin musulunci, da saboda mu mun aikata mun ga gaskiyar. Haka ma sallar la'asar, sallar isha'i ba lokacin da aka ce a yi ta ne ba kuke yi. An ce a yi ta bayan abin nan na biyu na uku, wato a ce ka yi ta kamar ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 12. Kuma ce idan ka yi ta baka fita. Amma kuma kuke yi shekara nawa? Me yasa ba ku karanta ba? Me yasa ba su karanta ba? To yaya za ka yi kai ka gyara kanka? Baka da shugaba akan Allah shine shugabanka. Baka da shugaba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai baka bayani akan ayyuka. To fa ana yu'faku. Ɗan uwana musulmi ni, manzon Allah ya ce wa in ihtadaitu fa bima yuhi ilayya rabbi innahu sami'un qaribun. Wallahi ina ji da kaina. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, to wallahi ni ma ina tare da shi. Allah me zai ce ma ranar tashin kiyama? In na ce wani ita dai fa bima yuhi ilayya rabbi, sai ce mai bai yadda ba. Gashi da ni da manzon Allah mai mukarana, duk mu bayan Allah ne. To wallahi kusan cewa taƙalidi ba inda za ku je ranar tashin kiyama. Ku san yadda za ku yi. Ku yi abin da Abubakar Siddiq ya yi. Aka ce mashi abin da ya haɗa haram ne, wallahi amayo shi ya yi. Ku san abin za ku yi a nan gaba.
Amma in kuce kun mutu akan wannan shugabancin da malantaka, ya rage gare ku wallahi. Wassalamu alaikum.